أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عبد الله بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، صلاة تعرفنا بها إياه. Manya-manyan shugabanni, manyan maluma da khalifofi, manya-manyan wato baƙi koko mazauna wannan gari mai albarka, gurguzun masoya annabi. Dama nan shi wajen maulidi sunansa Wadil Mahabbati. Fili ne, amma idan ka san baka da hazzi a cikin soyayya kan ka shigo. Ita ke nan manufar da ta sa ake zama a nan. Mahabbatu Rasulillah shi ne mafi tsadar kayan Allah duka. To ita ta zaunar da mu a nan. Ita kuma ba abu ne da ake gajiya da ita ba. Yi za a yi ta yi ma dama ismuhu Muhammadin. Muddin ba a canja ma wannan sunan ba, to kai mai sauraron a yi baya-baya da wannan abun, to mutuwa ta same ka. Domin kullum yana nan kalmar da shehu ke cewa azala arada ulahu hazallahu. Tun fil azal. Yanzu halifa duk kun ji, kowa ya ji abin da aka faɗa ko? In ka zo gun maulidi ba can za ka tafi da ƙwaƙwalo ka kai ta yawo ba. Yanzu dukkanin wannan abin da khalifa ya faɗa yanzu, ka ji wani abu da ya shafi janibin shugaba. Ina daga ciki na ji sayyidi ya yi magana 'ya'yan ɗakin annabi, ahlul baitu rasulillahi. To saboda haka shi duk sakan ɗaya tafiya yake, ba a tsaye yake ba. Duk tarihin wani makhluki a duniya in aka ɗauko shi za a yi shi, abin da aka faɗa a can aka zo nan shi za a kuma faɗa, banda shugaba. Shi idan ka faɗi yanzu wannan muhadarar nan da khalifa ya yi, a rubuta ta, a ce da magariba da Allah halifa zo ka sake mana bayanin wannan bayanin da kai, to zai yi bayanin da ba wannan nan ya yi ba, zai yi sabo a can gurin kuma. Ko sunan annabi ka faɗa yanzu, don awa ɗaya ta wuce ka kuma maimaita wannan sunan, to da wanda ka faɗa da wanda ka faɗa ɗazu da bambanci a cikinsu. Saboda shi tafiya ce kurum, tafiya ce, sirri ne na Allah. Za ka ji mai ishiriniya yana cewa qaribul mada linnaziri na ba'idu sharifun namatu lil ala'i jududu wahidun wa alafu sama'i junuduhu khamisun wa amlakul biladi abiduhu wa aqbaruhum bizu'uri minhu tudawwahu. Wannan kaji wani mai yabansa ne ya faɗi haka. Wani in yayi dukkanin masu yaban nan, idan sun yi yaban sun yi yaban, sai Allah yi musu wani kashafi, sai ya buɗe musu wata taga, sai su gane ashe ba su ce komai ba. Kana jin mai ishiriniya yana kasiri kalilun fi jalalati sayyidi. Ashe duk yawan ishiriniya nan da ne maka ko alubance ba, ka yi haƙuri ya Rasulallah. Ko?
Shehu Yusuf Nabahani yana gama baiti 1000 kurin sai aka ji yana cewa na gano ashe da ni da kasidan nan tawa da na yi maka ya Rasulallah kamar ƙwayar zarra ce aka ce ta yi sharhin dutsen Uhud. Me za ta iya faɗa? Yanzu ƙwayar zarra ko ɗan yatsanka ta iya yin bayani? Balle a kawo ta gaban dutsen Uhudu a ce ki yi sharhin dutsen Uhudu. Yace to yadda abin yake kenan. Maulan Musaibul Faizati yana gama diwani, malam sai ka je na jalladaha wa ta'ala fauka fikiri wa man kan Shehu Ibrahim fa malam jalladaha wa ta'ala fauka fikiri wa maqali. To da Allah ne za a ce kenan? Eh, a cikin fa, a cikin wannan diwanin fa ina Muhammadu Abdullahi gairu mushabbahin bihi basharu man rama zalika sabbihi fa hu sifatun shabbahatuhu bismi fa'ilin wa laysa bi shibhi al-mustafa ghayra ainihi Muhammadu lam ya'rifu ghayru ilahihi yadiqu jami'ul kauni an hamli kaunihi ta'arrafa fihi al-haqq wa huwa munakkar. Yace rabbul izzati a zatin annabi ya sani. Yace amma shi kuma har yau an kasa gane shi. Kowa da annabi ya san Allah, ko ba haka ba? Shine ta'arrafa fihi al-haqq. Wa i bayanin wahadaniyar ubangiji, wa i bayanin sifofin ubangiji, shi yayi bayani. Amma a zo a samu gwanin da zai iya nasa bayanin shi kuma babu. To a cikin faɗi wani da aka yi wannan zantuka ke Muhammadu Shamsul Haqqi, Muhammadu Shamsul Haqqi fadlan wa shuhratan fa hul alamul ma'ruf aynu tanazzuhi jamadatu hadha al-kawn tadri Muhammadan kaza al-ujum wal a'jam min ba'd qurbihi. Amma sai ce tana kara ma'rufa lada kulli aqil fa ma urifa al-mukhtaru illa bi nafsihi fa minna atana mursala wa huwa rahmatun min Allah maula al-halqi a'azim bi khulqihi wa zakkahu rabbul arsh wa huwa mubarrizun wa qarrabahu qurban yuhalil jinsihi wa ma walada ar-rahmanu wa huwa ubaiduhu fajalla ilahi laysa shay'un kamithlihi. Kwanaki za ka ce kwanakin bayan aka za ka ce wai ka ji wani irin yabo da shehu yake wai manzo Allah, wai ya ce wa ma waladar rahmanu fa huwa ubaiduhu. Wai wasu mahaukata ya suka ce wai ya za ka zo ka ce wai shugaba ubaiduhu, ƙaramin bawan ubaidu fa ƙaramin bawa kenan. Sai to tunda ba yaran ku ba ne da Allah ku daina magana, tunda ku ba layin ku ba ne kar ku shigo nan gurin. Ko sai yana cewa fa huwa ubaiduhu fa jalla ilahi laysa shay'un kamithlihi. Shine da aka zo ana wata magana ya ce to in za ka yi hukunci to kan ka yanke wa mutum hukunci da silin abin da ka ji ya faɗa a nan, kallo gaba kallo baya. Ko yana cewa wa ma waladar rahmanu fa huwa ubaiduhu fa jalla ilahi laysa shay'un kamithlihi. Sai ce walakin alal khalqi fadlan wa shuhratan. Sai ce Muhammadu zakal abdu. To yanzu ubaiduhu aka ce kuma, to yanzu fassara ubaiduhu din aka yi maka ta farkon, an san za ku zo masu gigiwa ku zo ku yi wannan. Ce Muhammadu zakal abdu, ya ce da kaji na ce fa huwa ubaiduhu a gradu tasgir, ko da yan sakandare ba suna wannan karatun ba, a ce manufar tasgiri shine wato wannan kwalaba ce, to sai ga ya karama kuma, to sai ka faɗi wannan babbar kwalaba wannan karamar kwalaba, kana da ƙofa ƙarama ga wannan ta shigowa babu ƙofa, ‘'yar ƙarama kuma shine buwaibun ‘'yar ƙaramar ƙofa kenan ko? Rajulun ɗan babban mutum, rujailun babban ɗan ƙaramin mutum, kitabun babban littafi, kutaibun ɗan ƙaramin littafi. To sai aka ce a cikin agarabu tasgir, idan abu ya ma girman da ka kasa gane girman abun, ima tasgiri, ima tasgiri. To shine abin da aka yi a nan gurin.
Shehu ya ce wa ma waladar rahama, Allah fa bai taɓa haihuwa ba, bai haihu ba, ba shi da ɗa, ba shi da mata. Da ake cewa ina da ɗa bai riƙi ɗa ba, da aka ce ina da mata bai riƙi mata ba. Wa ma waladar rahman. To a nan gurin Shehu sai ya ce shi shugabanmu, to kamar ya shugaba yake da Allah, sai aka ce fa huwa ubaidu. Shi manzan Allah babban babban bawan Allah shi ne fasarar ubaidu huɗu. To wasu ba su gane ba, shi ne ce da ya matsa gaba sai ce Muhammadu zakal abdu. To duk fa a cikin irin diwanin nan aka yi wa'annan yaban kala kala. A cikin wannan littafin aka ce wa aidan ara ainihi tushbihu ainahu jamala. Gaskiya ya Rasulullah, ƙarfin mukamin ka ni a duk duniya ban ga wanda ya kama da kai ba idan ba mutum ɗaya ba. Yau mutum ɗaya ne, wane ne ya kama da annabi? A wallahi ƙwarai ko akwai mutum ɗaya wanda duk na duba shi kaɗai ne ya kama da wannan annabin naku. To wane ne? Ya ce kai ne kai kama da kanka. Ko ba ka? Eh, aka to wannan wani irin yabo ne? Sai ce fa hal fil fili Ahmadu Musulmiya, zaka iya samu na biyun san an ce ka samu? A ina zaka samu azharar launi, a da'aja, anjala, ashkala, a hadabal ashfari, a dajja, a kana, mudawwarar waje, wasu aljar, ko ɗaya ma ka samu duk filin duniyar nan gaba ɗaya? Shi ne duk wayannan zantuka da kake jin ana yi, wallahi tallahi malam, sai an tashi alƙiyama mutane za su dinga rusa ihu suna kuka, sun je an damfare su a duniya. To ai an ba haka ba, ai sai zaka ji Allah ya sa mata suna yawmut tagabun, ranar kamunga. Rana ce wacce waɗansu za su je suna tunanin lada ma ya musu yawa, amma billahi lazi da an kira sunansu sun tsaya sai su ga zero ne kawai, ba komai. Billahi lazi ko ɗigo ɗaya ba su da shi ya Allah. To ina kayan da muka zo da su? Ba mu san su ba, mu gan su ba, wallahi ba mu gan su. A zo mutum ya fara tunani ce to wane ne masifar da ya jawo mun abinda Allah ya ce la tahtasimu ladayya, kai ba a yi mun rigima ana ko qad qaddamtu ilaykum bil wa'i. Ku shiga hankalinku, kar ka je lahira baka tafi da guzuri ba. Kullum sai na faɗi wannan. In ka ga za ka tafi lahira doguwar tafiya, ɗauki guzuri. Ko Saudiya za ka tafi nan tafiyar da an ka je ma sabil ma a baka, amma ba ka tafi ba guzuri ba, ko ba haka ba? Sai da guzuri. To balle wannan doguwar tafiya, kuma gashi shugaban tafiyar ya gaya mana idan ka shiga kurin ca za a yi ma ilmuka bi hadha rajul. Mallam tashi kai, mutum yana cikin likafani kurin kuma ya shiga wata rayuwa daban, sai a tashi shi. Ma ilmuka bi hadha rajul, ka san wannan shugaban? La ilaha illallah. Kada ya ka sake ka tafi baka tafi da wannan ansan ba. Hanyar da ba za ta baka dama ka faɗi ansan nan ba, kar ka bi ta. Shine ƙarshen nasiha ta da zan faɗa. Hanyar da ka san in ka bi ta za ka ba da wannan ansa, ƙara ɗaura niyya ka bi ta. Ƙwarai, ni dai abin da nake faɗa mana ke, ba magana siyasa, ba magana da'awa, ba magana komai. Rayuwa dai kowa gashi nan yana yin ta. Ranar ƙaura zuwa ga halara babba ba za a gaya ma ba. Kana tafe alƙalamin ƙudura yana rubutu a kanka. Idan lokacin tafiya ya zo, babu jiran komai, babu sauraron komai, babu lura da wani sababi da zai zo da shi ne za ka tafi. Ranar tafiya an ta zo, tafiya za ka yi. To idan ka tafi, farkon mashhadin da za ka gamu da shi shine ka san jalala annabi ko baka sani ba.
Ka san shugaba ko ba ka san shi ba? Wallahi wannan ya kamata ya ɗauke mana hankali ga barin tunanin wane ina ya kwana ne kuma ina zai tashi. Ba ruwanmu da wannan. Kamata ka shagalta da kanka ma tukunna, ka ga ruhinka ya samu safa'in da har za ka iya samun dama ka yi magana wani. Saboda haka wannan shine babban abu a gabanmu yanzu. Kowa ya ga menene alaƙarsa da shugaba yanzu. Wani abu ne ike tahowa daga zuciyarka ike kwarara halar shugaba? Menene kai a gabansa? Ya kake yi? Abinda kake yi din Allah ya yarda da shi ko bai yarda da shi ba? Wannan muhimmin abu ne a gabanmu, kuma saƙon da irin wannan majalisan namu suke kaiwa kenan. Ba zama muke yi don mu jefawa waɗansu maganganu ba. Kuna jin dai bayan Allah nan tun da suka zauna, ƙoƙarinsu su ƙara jawo ka su kusanta ka da annabi. Wannan shine muradi kawai, babu wani tunani baya ga wannan. Domin ne wanda shi shugaba in dai da gaske zauƙinsa ya same ka kuma ka san me Allah ke nufi daidai gwargwadon abin da ka sani, to lokacin da za ka yi zancensa za ka manta da duk wani makhluki a duniya. Lokacin da za ka zauna inda ake zancensa, za ka share zuciyarka, ka samu haske, ka samu safa'i domin ka kusanci Ubangiji. Allah ya ƙara mana sansa, ya ƙara mana imani da shi. Allah ya ba mu ƙarfin yaƙini da annabi. Allah ya ba mu sansa, ya ba mu san ahalin gidansa, ya ba mu san ƴaƴansa, ya ba mu san zuri'arsa. Za ka ji bayin Allah nan da'ima suna zance shugaba sallallahu alaihi wasallam. Allah ya halicce shi naf'an lil ibad wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Su ne ƙofofi fagage. Akwai waɗansu ƙofofin da Allah ya buɗe a gaban halarar shugaban nan malam ya burinkinta da sunan Muhammadu. To akwai abubuwan da in ka kalle su sai ka ga kamar ana so ana sa maran za ka fahimci waɗannan abubuwan. Wani abun ko in Allah ya faɗa, ka san ko mala'iku ba san me yake nufi da wannan abu a cikin janabin Annabi Muhammad. Yanzu da yake cewa innal ladzina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah, yanzu kai a ganin ka Allah yana duban mutane sanda yake gaya wa manzo Allah wannan abu? A na farkon da ka ce yana duban cewa kowa idan ga munna, da yake cewa laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayi'unaka tahta shajarati, ko? Amma da ita shi mahalli na biyu, innal ladzina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah. Kai nan gurin ka san ana tunanin wani makhluki a nan gurin, ba magana yake yi kawai da sirrin hamdu ba. Allah ya ƙara masa tsira da aminci, Allah ya ƙara mana son sa. Jama'a, mu ƙara himma cikin ladabi ga janabin annabi, mu ƙara himma wajen mai da hankalinmu wajen yi masa hidima fi zahir wal baɗin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.